Duka a cikin matan Alhaji ita kaɗai suka tsana, saboda ita kaɗai ce mai haƙuri a cikinsu. Tatsuniyar wasu mata guda huɗu wanda sun kasance matan Alhaji ne. A cikin wani gari wanda yake yammacin Afirka cikin ƙasar Hausa, akwai wani ƙaramin birni wanda ake kira da Dream City. A cikin wannan birnin da akwai wani Alhaji wanda ake kira da Alhaji Bala. Alhaji Bala ya kasance matan shi guda huɗu, da Husna da Sadiya sannan kuma da Nusaiba da Amina. Sai dai amma duk cikin matan nan na Alhaji gaba ɗayansu sun haɗa kansu sun takura wa mace guda ɗaya, wato Sadiya. Shin me Sadiya ta yi musu suke takura mata? Sun kasance a cikinsu baki ɗaya dukansu mugaye ne, haka zalika kuma suna da son duniya da kuma abin duniya, kuma sannan suna da son zuciya, amma Sadiya ita kaɗai a cikinsu ta kasance ba abin da take so face mijinta. Wannan dalili ne yasa suka haɗa kai suna so su cutar da ita domin suna musguna mata a cikin rayuwa. Duk wani mugunta idan suka shiryo, ita babu ita a ciki, fita take yi. Duk wani sharri idan suka shiryo, ita babu ita a ciki, sai ta ce babu ruwanta, ita tana tsoron Allah, sai ta fita. Shin me suke nema a duniya? Mijinsu mai kuɗi ne sosai, unguwa ma idan za su je akan mota ake kai su. Amma kuma duk da haka suna yi wa Alhaji cuta. Shi wannan Alhajin ya kasance sunansa Alhaji Bala. Cutarsa suke yi. Kullum ta Allah sai su shirya wani abu domin ya ba su kuɗaɗe. Amma kuma me isa ita Sadiya babu ita a ciki? Rana ɗaya ya tattare matansu baki ɗaya, duka matan nan nasa, ya ce zai tambaye su. Shin me isa duk idan buƙata ta taso ba a sa Sadiya a ciki? Shin me ta musu? Kuma dai ya saba tura musu kuɗaɗe, me yake faruwa? Nan fa suka faɗa suka ce ita ta ce wai kaza da kaza, suka yi mata sharri a wannan guri. Sadiya ta ce ittaqillaha, ku ji tsoron Allah. Shin kuɗaɗen da kuke zuwa kuke ansa a gurin mijinmu, haka kurin kuke zuwa ku anshi wannan kuɗaɗen ba tare da dalili ba? Me kuke nema a duniya? Tunda ta faɗa musu wannan gaskiyar, shi kuma Alhaji ya ji daɗin wannan gaskiyar. Hakan ya sa ya yi musu faɗa sosai. Daga nan fa suka ɗaura aniyar cewa dole sai sun yi sanadin korarta daga cikin wannan gida. Shi kuma Alhaji ashe a gabaki ɗaya wannan gidan ya ɗaure kyamarar CCTV tana ɗaukar komai, duk wani motsi da ke cikin wannan gidan. Sai su ringa mai sata, daga ya ajiye abu sai su sace kuma su ce ita ce ta ɗauka. Ashe duka tara su yake yi. Sun daɗe suna mai sata kuma duka sai su haɗa kai su ce ita ce. Wace za ta ɗauki kuɗi in ba baƙar munafukar can ba, wato Sadiya? Haka kullum suke mata. Ta kai ta kawo har ta gaji da zama a cikin wannan gidan. Ta zo ta same ta ce ita gaskiya ba ta son zama a cikin gidan nan, ya kamata a ce ya raba su. Ya kamata a ce ko haya ne ya kama mata. Ita ba za ta iya rayuwa da su ba saboda gaskiya sun tsane ta. Kuma dalilin da ya sa suka tsane ta shine son zuciyarsu ne ya yi yawa. Ita kuma ba ta ƙaunar a yi cuta ko kuma a haɗa baki da ita a yi cuta. Ya ce gaskiya shi ba zai raba musu gida ba, kuma duk abin da suke yi yana sane. Komai ake yi yana so tarawa yake so yake idan ya gama zai ware mai gaskiya a cikinsu kuma zai tantance. Take mamaki to ta ya za a yi ware mai gaskiya bacin kuma duk abin da ake a cikin wannan gida baya sani, haka zalika ma wataran baya nan. Kuma idan aka faɗa mai ita ce take yin laifi sai ya ɗauka a matsayin ita ce. Ita bata san cewa ya kafa duk CCTV a cikin wannan gidan ba. Kawai wata rana aka mai wata gagarumar sata kuma suka ce ita ce. Ta ringa kuka tana cewa ita ba ita ba ce. Haka ya ringa mata faɗa na gaira ba dalili, ashe duk faɗan nan da yake mata yana sane. Sannan kuma ya ce ta fita daga ta bar cikin wannan gidan, ya kore ta a fusace. Ta fito suka biyo bayanta suna mata dariya suna nuna ta. Sannan ya ce mata ta tsaya a baranda. Ya kawo kujera ya ajiye mata ta zauna a baranda, su kuma sauran matan gaba ɗaya ya jawo su zuwa falo. Duk wani laifi da suka aikata tun daga farko har ƙarshe ya ringa nuna musu, da yanda suke ƙulla-ƙullen, da yanda suke zuwa su yi satar. Gaba ɗaya abin ya ɗaure musu kai ya ba su mamaki. Shin ta ya aka yi ya musu wannan dabarar? Sannan a gurin ya musu nasiha ya ce bai kamata a ce don ita kaɗai ta kasance mutuniyar kirki ku kuma ku haɗa kai ku cutar da ita ba. Nan fa ido ya raina fata suka ringa ba shi haƙuri. Har da kuka suna ba shi haƙuri. Ya ce to yanzu shawara ta rage ga mai shiga rijiya, zaɓi yana gare ku. Shin in ci gaba da zama da ku ko kuma in sake ku? Nan fa suka ƙara haukacewa da kuka. Don Allah ka yi haƙuri, wallahi mun daina daga yau. Ya ce to shikenan, kowacce a cikinku ta je gida ta yi sati 2, idan ya so zan neme ta. Daga nan ya rufe laptop ɗinsa sannan ya je ya ce wa ɗayar ta shigo. Daga nan ne fa suka fita suna kuka, ita kuma abin ya bata mamaki ya aka yi haka ta faru.
Duk sun tafi sai ita kaɗai. Sannan ya ce gashi gashi gashi, ya nuna mata ita ma halin da ake ciki da kuma abin da ke faruwa. Ya ce mata, to yanzu ya kike tunani za a yi, a sake su ko kuma a ƙyale su? Ta ce a'a, bai kamata ba, ya kamata dai a nuna musu cewa sun yi ba daidai ba. Bayan wani lokaci aka dawo da su, daga nan suka ci gaba da rayuwa cikin farin ciki, suka shiryu, suka daina duk wani abu da suke yi a baya. Ta aure shi lokacin da ba shi da kuɗi, yanzu kuma ya zama attajiri, amma matsaloli suna ta faruwa, ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba, sakamakon cewa ya sake wani aure, ya je ya auro wata ta yi asiri, tana so ya saki uwar gidan. Tatsuniyar Nusaiba da kuma Asma'u tare da mijinsu mai suna Faruk. A cikin wani gari wanda yake yammacin Afirka cikin ƙasar Hausa, da akwai wani saurayi wanda ake kira da Faruk. Faruk ya kasance jajirtaccen namiji ne shi, haka zalika mai neman na halak ɗinsa. Faruk ya kasance tun yana saurayi, kullum cikin ƙoƙarin yanda zai gina gobensa yake. A kwana a tashi Faruk ya ci karo da wata kyakkyawar budurwa wacce ake kira da Nusaiba. Tun farkon ganinsa da Nusaiba ya ji yana son ta, amma kuma ya kasa zuwa ya faɗa mata cewa yana son ta. Sai dai amma wani abokinsa wanda ake kira da Salim ya fuskanci abin da ke faruwa. Hakan ya sa ya ce, abokina, da alama fa kana matuƙar son waccan yarinyar, amma kuma ka kasa zuwa ka faɗa mata. Shin ba za ka iya ba ne? A take a gurin Faruk ya ce, Salim, kamar ka shiga cikin zuciyata. Wallahi waccan yarinyar tun da nake zaune a cikin wannan garin ban taɓa ganin mace mai kyanta ba. Amma kuma gaskiya ba zan iya zuwa in tosta yarinyar can ba, saboda ni ban taɓa tare mace ba, kuma tsoro nake ji kada na je ta wulaƙanta ni. A gurin Salim ya ce, kar ka damu abokina, idan har wannan ne kar ka wani damu a kai, tashi mu je in raka ka. Faruk yana tsoro, tsoron zuwa yake, amma kuma Salim ya riga da ya ja shi suna zuwa gabanta. Nan take Salim ya fara ƙinƙina, ya rasa ta ina zai mata magana. Kawai dai ya dake ya faɗa mata abin da ke cikin zuciyarsa, amma kuma bai ce yana son ta ba. Kawai dai ya ɗan kwana dai har ta fuskanci akwai abin da zai faru. Nan take ta ɗauki lambar ta ta bashi. Bayan zuwansa gida da daddare ya kira ta, suka yi shira, washe gari ma ya kira ta suka yi shira, daga ƙarshe ma ta kai ta kawo tana mai flashin. Wata ran ya bi flashin ɗin su ta shira, ko yana gurin aiki zai ajiye aiki ya kira ta su ta shira, har ya faɗa mata cewa shi fa yana son ta. Ta amshi soyayyarsa. Ba a ja wani lokaci ba iyayensu suka yarda da soyayyarsu, sannan aka sa musu rana aka yi musu aure. Duk a wannan lokacin bai zama attajirin mai kuɗi ba. Bayan aurensa da wata 2 harkoki suka buɗe, kasuwa ta buɗe, nema yanzu kuɗi ya zo mai. Ya zama hamshaƙin mai kuɗi, amma kuma yana buƙatar ya ƙara aure. Bayan ya zama hamshaƙin mai kuɗi, haka ya zo ya samu matarsa ya faɗa mata cewa shi fa aure zai ƙara. Ba ta yi wani ja in ja ba, haka ta yarje mai, ya je ya auro wata wacce ake kira da Asma'u. Sai dai amma Asma'u farkon shigowarta cikin gidan Faruk ta nuna cewa ana tare. Ta ja uwar gida wato Nusaiba a jiki. Bayan wani lokaci ta yi yunƙurin fitar da ita daga cikin wannan gidan tare da zuwa ta mata wani mugun asiri a gurin wani boka wadda ake kira da Boka Junaidu. Haka ta je gurin wannan baƙin bokan, sannan ya yi wannan asiri. Ya zo gaba ɗaya tun da aka mai wannan asirin ya tsani uwar gidansa. Duk abin da Nusaiba ta yi ba daidai ba ne shi ya kushe shi. Wannan abin ya fara damun Nusaiba, har ta zo ta same tana faɗa mai cewa ita fa gaba ɗaya ya canja mata, gaba ɗaya baya mata walwala, baya nuna mata farin cikinsa. Amma kuma idan har waccan ce wacce ya auro yanzu, sai ta gan shi su ta raha da dariya. Nan take ya hauta da tsawa, ya ce mata idan har ba za ki iya zama a cikin gidan ba, sai ki faɗa min na sake ki. Abin nan ya mata ciwo sosai, haka ta ja hijabinta ta tafi zuwa ɗakinta tana kuka, ta ɗauki haƙuri. Kullum cikin yin addu'a take tana faɗa wa Ubangiji halin da take ciki. Saboda idan har ta matsa to tabbas ƙarshen zamanta ya ƙare a cikin wannan gida, za a sake ta. Hakan ya sa asirin nan da ta je ta yo a gurin wani boka ta binne. Ashe akwai wasu yara da suke wasan ƙwallo a cikin wani fili. Su kuma suna ƙoƙarin su zaro wannan dutsen akan su je su kafa raga. Suna zuwa suka ɗaga wannan dutsen sai suka ga wata laya, ashe asirin da aka yi ne. Nan take suka fatattaka wannan laya, wannan asiri ya karye. Hankalinsa ya dawo jikinsa. Nan fa ya tafi zuwa gurin uwar gidansa wacce ya fi so wato Nusaiba. Yana zuwa ya tarar da ita sai kuka take. Sannan yake tambayar ta me ya faru. Ya faɗa mata cewa duk fa irin abin da ya mata a baya shi fa ba fa a cikin hayyacinsa yake ba. Ya yi ƙoƙarin ya shawo kanta amma kuma ta ƙi yadda, saboda tana ganin cewa wannan faɗan da yake mata kamar tsanarta ne. Shi kuma ya faɗa mata cewa gaba ɗaya shi bai ma san an yi ba. Nan fa ya ba ta haƙuri, sannan kuma ya ce zai canja.
Daga wannan lokaci fa ya canja, kullum cikin yi mata fara'a yake. Suka dawo soyayyarsu ta da, ita kuma waccan ta ƙara tsananta da jin haushi. Hakan ya sa ta ƙara zuwa gun boka domin ta yi asiri. Shi kuma ashe ya sa wasu yaransa su ringa binta domin su gano sirrinta. Hakan ya sa suka zo suka faɗa mai cewa sun ganta ta je wajen wani boka. Daga dawowa fa ya tare ta, ya ringa tambayoyinta, ita kuma tana cewa ta je gidan ƙawayenta ne, amma ba inda ta je. Nan fa aka nuna mata bidiyon inda ta je gidan boka saboda yaransa sun mata bidiyo. Daga nan ne fa ya ce, to idan har haka ne halayyarki da kuma ɗabi'arki, gaskiya zamanmu da ke ba zai zo ɗaya ba. Kin min asiri a baya, kin sa na tsani uwar gidana. Daga ƙarshe wannan asiri ya karye, saboda haka gaskiya ba zan iya zama da ke ba, ki je na sake ki. Daga nan suka ci gaba da rayuwarsu tare da uwar gidansa, wato Nusaiba.